aiki kan ƙudurin dokar haraji ta ƙasar, wadda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar mata. Majalisar ta kuma sanar da kafa wani kwamiti da zai yi aikin dubawa da kuma gyara sassan dokar da ta janyo takaddama, musamman daga yankin arewacin Najeriya. Hakan na zuwa ne bayan shugaba Bola Ahmed Tinubu ya umarci ma'aikatar shari'a ta ƙasar ta yi aiki tare da majalisar dokoki domin samun maslaha kan wasu ɓangarori na dokar da ake takaddama a kansu. Tattaunawa kan ƙudurin ta janyo zazzafar muhawara a faɗin Najeriya, yayin da wasu ɓangarorin ƙasar suka yi zargin cewa an cusa wasu abubuwa da za su cutar da wasu sassa. Me ya janyo takaddama game da wannan ƙuduri? Ina makomar zargin da ake yi na cusa wasu tanade-tanade da za su kassara wani ɓangare na ƙasar? Wace hanya za a bi domin warware dambarwar da ta biyo bayan gabatar da ƙudurin? Batutuwan da za mu tattauna kenan a cikin shirin namu na yau. Amma sai bayan Aisha Sharif Baffa ta karanto takaitattun labarin duniya.
Dakarun gwamnatin Siriya na ta faɗi tashi a wurare daban-daban a yayin da 'yan tawaye ke ƙara faɗaɗa wajen mamayarsu a ƙasar. 'Yan tawayen na dab da shiga birnin Homs. A gabashin ƙasar, 'yan gwagwarmayar Kurɗawa sun ce sun shiga wajen da gwamnati ke iko da shi a yammacin ƙasar, wato yankin Deir ez-Zor, wanda rahotanni suka ce sojojin gwamnati sun yi watsi da shi, inda yanzu suke dab da ƙarasawa wajen da ake gwabzawa. Bayanai sun ce mayaƙan cikin gida a ƙasar sun ce sun shiga sansanin soji a yankin Dira. Jordan ta ce ta rufe iyakarta da Siriya a yayin da wata majiya daga rundunar sojin Siriyan ta ce 'yan tawaye sun harba makami kan iyakar. Isra'ila ta ce ta ƙara tsaurara tsaro a tuddan Golan da ta mamaye, sannan kuma ta ce ba za ta lamunci duk wata barazana ba. A gobe Asabar ne ministocin ƙasashen waje na ƙasashe uku da suka haɗu da Turkiyya da Iran da kuma Rasha za su gana don tattauna halin da ake ciki a Siriya. Wani babban jami'i a Iran ya ce ƙasarsa na shirin aikewa da makami mai linzami da kuma jirage marasa matuƙa da ma sauran kayan yaƙi zuwa Siriya don taimakawa shugaba Bashar al-Assad. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Babban darakta ɗaya daga cikin asibitocin da suka rage a arewacin Gaza ya ce an kashe ma'aikatansu huɗu a wani hari ta sama da Isra'ila ta kai. Hussam Abu Safiya ya ce hare-haren sun bar asibitin na Kamal Adwan da ke Baitlahiya ba tare da likitan fiɗa ba. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ba ta da tabbaci kan ko ta kai hari wajen. To sai da kuma ƙungiyar Hamas ta ce sojojin Isra'ila na wuce gona da iri, inda har a wani lokacin sukan umarci marasa lafiya su bar wajen, har ma a wani lokaci su kama su. Kotun tsarin mulkin Romania ta yi watsi da zaɓen shugaban ƙasar da aka yi, tana mai cewa dole a sake yin sa. Matakin ya zo ne kwana 2 kafin zagayen ƙarshe na zaɓen. Kotun ta soke sakamakon zaɓen. Shugaban ƙasar mai ci Klaus Iohannis ya ce kundin tsarin mulkin ƙasar ya ba shi damar ci gaba da kasancewa a kan mulki har sai an zaɓi sabon shugaban ƙasar. Ya ce gwamnati za ta sanar da sabuwar ranar zaɓen. To ƙarshen takaitaccen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Aisha Sharif Baffa da ta karanto mana takaitattun labarun duniya.
Ra'ayi riga da BBC Hausa.
Ta yanzu kuma sai abin da shirin ya kunsa, wanda zai mai da hankali kan sabuwar dokan harajin Najeriya wadda ke ci gaba da janyo cece kuce a sassa daban-daban na ƙasar. Sai dai an fi jin aman yankin arewacin ƙasar, wanda ƙungiyoyin gwamnoninsa ta fito ƙarara ta nuna adawarta da dokar, ta kuma yi kira ga 'yan majalisun yankin da su yi watsi da ita. To domin tattaunawa akan wannan batu mun gayyaci baƙi kamar haka. A nan ɗakin shirye-shiryenmu muna tare da Honorable Dr. Gali Mustapha, ɗan majalisar da ke wakiltar wato Gaya, Ajingi da Albasu. Muna tare da Honorable Inuwa Garba, ɗan majalisar da ke wakiltar mazaɓar Yamaltu Deba da ke jihar Gombe. Kai tsaye kuma a waya za mu kasance tare da Malam Abdulaziz Abdulaziz, mai taimakawa shugaban Najeriya ɓangaren watsa labarai. Za mu kasance da Sanata Abdul Ningi daga Bauchi ta Tsakiya. Kazalika akwai wato Sanata Ali Ndume, wanda shi ma za mu kasance tare da shi. Akwai Malam Usman Ahmad Altine, masani kan tattalin arziki kuma ƙwararre a fannin wato haraji. Za mu kasance da Nastura Ashir Sharif, shugaban kwamitin amintattu na gamayyar ƙungiyoyin Arewa. Akwai kuma sauran masu saurare da za su bugo waya domin su masu bayyana ra'ayoyinsu, amma bari mu buɗe shirin da wannan shimfiɗa.
A farkon watan Oktoba ne shugaban Najeriya Bola Tinubu ya miƙa wa Majalisar Dokokin ƙasar ƙudurorin dokar haraji ta shekara ta 2024. Bayan gabatar da ƙudurorin ne sai ƙorafi ya biyo baya, musamman daga ɓangaren arewacin ƙasar. A ranar Litinin 28 ga watan Oktoba ne gwamnonin Arewa 19 suka yi wani taro da sarakunan yankin a Kaduna, inda suka bayyana adawarsu da ƙudurin dokar harajin. A ranar Alhamis 31 ga watan Oktoba kuma, Majalisar Ƙoli ta Tattalin Arzikin Najeriya, wadda ta ƙunshi gwamnoni kuma mataimakin shugaban ƙasar ke jagoranta, ta yi taronta karo na 144, inda ta nemi gwamnatin tarayyar ƙasar ta janye wannan ƙuduri har sai an ƙara yin tuntuɓa mai zurfi. Amma duk da haka, fadar shugaban Najeriya ta fitar da wata sanarwa da ke cewa ta saurari matakin na Majalisar Ƙoli ta Tattalin Arzikin ƙasar, amma kuma tana buƙata a bari Majalisar Dokoki ta kammala aikinta tunda dai ta riga ta fara. Can ma a Majalisar Dokokin Najeriya an samu irin wannan turjiya, inda sanatoci da kuma 'yan majalisar wakilai da suka fito daga yankin Arewa suka bayyana matakinsu na juya baya ga ƙudurin, sai dai an samu ɗaiɗaiku da suka nuna goyon bayansu gare shi. Batun ya ci gaba da janyo musayar kalamai da cece-kuce, inda har aka samu rahoton cewa Majalisar Dokokin Tarayyar ta dakatar da duk wani aiki a game da ƙudurin har sai an ƙara tuntuɓa. Haka kuma ɓangaren zartarwa da na Majalisar Dokokin ƙasar sun kafa wani kwamiti domin duba lamarin da idon basira da kuma bayar da shawara akan abin da ya kamata a yi. Sai dai ko a zaman Majalisar Dattawa na jiya Alhamis, sai da aka ruwaito shugaban majalisar Sanata Godswill Akpabio na musanta cewa majalisar ta dakatar da aiki akan ƙudurin. Ya ce taron masu ruwa da tsaki da za a yi a nan gaba zai bayar da dama domin tattaunawa tare da nemo hanyoyi da za a magance duk wata matsala da fargaba da ake da ita dangane da wannan ƙuduri.
To sai mu ce a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da ya haɗa mana wannan rahoto a matsayin matashiya. Bari mu fara shirin kai tsaye da Sanata Ali Ndume. Sanata, kana tare da ni?
Na'am.
Sanata, kana tare da ni?
Eh, ina tare da kai.
Sanata, kamar menene wai damuwarku game da wannan ƙudurin doka ne da ake ta je ku ce a kai?
A damuwan, kamar yadda na sha faɗa, abu uku ne mai sauƙi kuma ganewa. Da farko dai, gwamnatin nan ta kawo kudirin nan a lokacin ba a kan lokaci da ya dace ba, wato wrong timing ake cewa. Komi da lokaci. A yau ɗin nan da ake fama da yunwa, tsadan abinci, wuyan rayuwa daban-daban da problem na ƙasa, maganan a taɓo maganan haraji a yau a Najeriya ɗin nan ba abu ne wanda ya kamata amma tunkare shi ko a yi maganarsa ba. Na biyu, da muka dubi dokan ma, akwai maganan da suka kawo na derivation. Wannan zai daɗa kawo cece kuce ne da kuma jayayya da tashin hankali kawai. Na uku, akwai maganan ƙara VAT. Don tsadan rayuwa duk duniya wanda ya shafi duk duniya, ko ina rage haraji ake yi. America suna rage haraji, UK ma jiya ɗin nan sun yi magana za su rage haraji. Ghana a nan kusa sun soke VAT da suke magana daga kashi 17 zuwa kashi 3. Na ukunsa, shi VAT ɗin da suka kawo maganan shi. Maganan VAT da suke so su ɗaga shi daga 7.5, bakwai da rabi ko zuwa kashi 10 har kuma ya je 15, 15%.
da ɗigo biyar
Wannan kuma shi ma ba abu ne wanda ya kamata su kawo ma su ɗora ma talaka ba. A ƙarshe kuma, yadda suka bi hanyar da suka biyo ɗin ba daidai ba, shine muka ce su koma hanyar da suka biyo ɗin, wrong road, su je can su sami gwamnoninmu da shugabanninmu da iyayenmu a can wanda suka ce a janye abun. Saboda haka ni kam da kuma musamman mu 'yan arewa muna kan bakanmu akan cewa a janye, su je su yi gyara.
To kamar sanata, a cikin hujjojin da ka faɗa ka ce kamar an kawo shi ba a lokacin da ya dace ba, kamar kenan idan suka mai da shi suka kawo shi a wani lokacin za ku anshi wannan dokar kenan?
Ba wai za a ansa ba, za a duba, aikin mu duba doka ne. A ƙarshen sa kuma na ce ma wannan abin da suka yi shekaran jiya ɗin ma still shi ma bako ne a cikin yin law, wato aberration ake cewa da turanci. Ba ka yin ka kawo abu gaban majalisa, ka kai karanta na biyu, kuma ka kawo wa'yansu.
Wai attorney general da wayansu member na Senate, ba a taɓa yin haka ba. Saboda haka wannan shirme ne suna
To babu komai, honor, distinguish, babu komai, za mu dawo wajenka gaba a cikin shirin. Bari mu dawo nan ɗakin watsa labaranmu inda muke tare da Honorable Gali Mustapha. Honorable Gali, kamar ku menene naku ƙorafin game da wannan dokar?
To shi Sanata Ndume ya faɗa cewa wannan doka bai kamata ta zo yanzu ba, kuma ni ma na yarda da shi 100%. Ni ba ma ta zo yanzu ba ne.
Haka, muna tare da kai.
Ba ma yanzu ne nake tunanin wannan dokar ta zo ba. Ita wannan dokar bai kamata ma ta zo a wannan ma zance na wannan zamani ba. Domin duk inda ka ga an kawo irin wannan doka ta a ƙara haraji, to za ka tabbatar da cewa wannan ƙasashe sun ci gaba, wadda yake in ka ɗauko daga makaranta ta firamare zuwa sakandare za ka ga duka kyauta ake. Asibiti za ka gani kyauta ne. Security nan duka za ka samu. Amma mu ba mu kai wannan mataki ba. Dama ita haraji in an yi, ana yin ta ne domin a tabbatar da cewa abubuwan da gwamnati suka gina na walwalar rayuwa an yi maintaining ɗinsu domin su tabbatar cewa sun ci gaba ba su lalace ba. To in ka ɗauka ko kwanan nan, duk da yadda ƙasa irin kamar Dubai ta ci gaba, za ka ga bata kawo irin doka ta VAT ɗin nan ba sai shekara ta 2018, 2018 kenan.
2018.
Amma in ka duba ci gabansu ai ya kai a kafa wannan doka. Amma mu ci gabanmu bai ma kai wannan mataki a kai wannan ba. Baya da haka, wannan ita hukuma ta karɓar haraji ta yanzu, FIRS, ita ma ba ta da wani laifi domin dokokinta sun ba su dama cewa duk inda ya kamata a karɓa haraji su yi ƙoƙari su karɓa haraji. To ka kawo wata doka ta domin ka karya su, ka kafa wata hukuma wadda za ka ba ta ƙarfi ta zo ta fi ma ƙarfin ma ƙilan ma shugaban ƙasa, kaga wannan ba daidai ba ne. A yanzu hakan nan akwai statistic na yadda Najeriya take rasa Akwai ƙididdiga na yadda Najeriya take rasa kuɗaɗe ta hanyar tax evasion ko kuma transfer pricing.
ƙididdiga.
To da dama wannan abun shine wannan hukuma ta FIRS ya kamata ta tare domin wannan kuɗaɗe su shigo ciki.
Inda kuɗaɗe suke zirarewa kenan.
Yawwa, amma yanzu baka tare inda ake asarar kuɗi ba, kuma kana so kuma ka ƙaƙaba wani haraji. Kuma da harajin da kake karɓa na baya ma yana ana amfani da shi yadda ya kamata, to ai da sai mutane ma su yi tunanin za su bayar. To wannan ba lokacin da wannan doka ce ya kamata ta zo ba, domin ana buƙatar sai ƙasa ta ci gaba, yadda idan misali likita da zaka samu a ƙauyen Albasu, ƙauye na, haka zaka samu likita wadda zaka samu a Abuja, a ko'ina. Haka ɗan makaranta da zai je a misali ƙauren na Moda, haka nan zaka samu kwalitin makarantarsa, ingancin karatunsa a Lagos da dai yake. To duk ba mu kai wannan mataki ba, sai an kai irin wannan mataki ake irin kawowa wannan doka ma amma fara sauraranta. Saboda haka wannan ba ma zance ne wadda ya kamata a zo da shi majalisa a tattauna ba.
To bari in dawo wajenka, Honorable Inuwa Garba. Honorable, kamar ku me yasa kamar kuka ɗauki wannan batu kuka mai da shi kamar na ɓangaranci haka?
To, alhamdulillahi, wanda bai fahimci yadda dokar take ko matsalolin da dokar take suke ƙunshe da shi ba, shi yake ganin abun kamar maganan ɓangaranci. Ka ɗauki ƙasar nan Najeriya ka sa shi a faifayi ka duba. Wannan doka da ake so a yi, ana yi ne domin kula da ingancin rayuwa da kuma rayukan ɗan adam. Constitution ɗin da ya ƙasar take ɗore a kansa, kashi na farko abun da ya bayar a kan menene shugabanci shine ya kula da rayuwa da kuma dukiyan al'umman ƙasa. A irin wannan lokaci wadda a arewacin Najeriya, maganan da nake yanzu da nake magana, wasu wurare ana gudu domin wata masifa ta zo musu na ta'addanci. Gwamnatin nan bata mai da hankali a kai ba. Yanzu da nake maka maganan nan, akwai kashi sama da 30 na 'yan Najeriya wadda tun karyawan safe wani bai ci abinci ba. Gwamnatin nan bata mai da hankali a kai ba. Yanzu da nake maka maganan nan, akwai samo dubban mutane ko sama da miliyoyi wadda suna IDP camps, sun gudu sun bar gidajensu. Gwamnatin nan bata mai da hankali a kai ba. Yanzu da nake maka maganan nan, Akwai 'yan Najeriya da suke da hali sun haƙura sun gudu sun bar ƙasar nan domin masihun da suke ciki da tashin hankali da rashin tsaro da rashin tattalin arziki. Gwamnati nan ba ta yi wani abu a kai ba. Yanzu da nake maka maganar nan, akwai kamfanoni a kowane ɓangare na ƙasar nan, including inda suke gadara da shi Lagos, ana rufewa, ana gudu, ana barin Najeriya. Gwamnati nan bata mai da hankali yadda za a yi shawo kansu ba. Yanzu da nake maka maganar nan, akwai fitintunu, akwai damuwoyi, akwai matsaloli wadda suka shafi kasan, wadda shi ne ya kamata da a fi mai da hankali a kai.
Ba amma baka ganin waɗannan kuɗaɗe, tunda ita gwamnati idan ta tara su wataƙila ƙasa za a yi wa aiki, baka ganin wataƙila shirin